Dan uwa, kada ka manta, YouTube channel ɗinmu Ibrahim Isa Abu TV, ka danna mana subscribe, kana ka danna mana alamar ƙararrawa. Da zarar mun ɗaura za ka gan shi a kai. Mun gode.
Masu kallon mu da sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkamu da warhaka, barkamu kuma da sake saduwa da ku a daidai wannan hili na waɗannan labarai na yau da za mu somawa da cikon watanni 3 kwana 90 cif kenan da Majalisar Ceton Ƙasa ta yi a Nijar bayan juyin mulkin da ya wakana a ranar 26 ga watan Yulin da ya gabata. Inda a ranar jiya abokan aikinmu suka yi ƙoƙarin kalato muna ra'ayoyin jama'a dangance da waɗannan kwanaki 90 da General de Brigade Abdulrahman Tchiani da kuma sauran jami'an tsaron da ke tare da shi suka yi a jagorancin ƙasar nan. Ga dai rahoton da Nana Zainabu Amadu ta haɗa mana akai.
A kwana a tashi, watanni 3 kenan da Majalisar Ceton Ƙasa ta karɓi ragamar mulkin ƙasa ƙarƙashin wani juyin mulki da ta yi a ranar 26 ga watan Julin da ya gabata. Watanni 3 na daga da goyon bayan 'yan ƙasa na birni da na ƙauye da ma na ƙasashen waje, waɗanda a yau suka yi amfani da wannan dama suka bayyana ra'ayoyinsu bayan wata ukun da mulkin na Majalisar Ceton Ƙasa CNSP.
Sunana Malam Muhammadu Zangoma, president na ƙungiyar har kula da ake cema Kwasna Niger. Yau karatun da muke na kwana 80 da goma da CNSP ta yi bisan milki, godiya kawai zan ma Allah, tunda in an koma kwanaki 80 baya, 'yan Nijar ba su walala yadda suke so, ba sa su iya magana yadda suke so, ba sa su iya bunƙasa yadda suke so. Lalle akwai muna cikin tsanani, amma tsananin nan ba laihinsu ba ne. Yau 'yan ƙasa suna murna kuma sun dogara, sun haƙura da cikin halin da suke nan ciki, tunda hangen nesa ne muke yi. Hangen nesa shine mi a ƙarshen transition kin na mun yi imani da Allah ne ke daɗi kawai ne zai zo, tunda bayan wahala dole daɗi zai zo.
Wata 3 na CNSP, mu dai muna godiya kuma muna yaba, tunda wayan wata 3 da an kai, kowa ya ga da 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 Niger take. Yau 'yan Niger duka an zan uwa guda uba guda. Kuma an ka ɗoka milkin da an kai bayan nan duka milki ne wanda ko karen da a gidanka baka milkin shi haka nan, tunda ana son mutum kowane ya kai lokacin da yana huta. To Nigerian sun gaji, milkin nan ya wahal da su. Don vraiment ya kamata yau CNSP duka ƙoƙarin gar su ga suna yin shi ne dan ƙasa. Kuma wagga kokowa da aka yi kamar babu ma wani zabi. In yau ban mu ta duk wanda an kai dai sai mun yi ta. Tilas ne ga 'yan ƙasa mu tsaya don bi da incin mu na ƙasa, mu tsaya mu kama mu soja ga, tunda soja sun zo ne don su ceci ƙasa ga. Kuma alhamdulillah, yau in ka ɗoka duka 'yan ƙasa an zan uwa guda uba guda, don kowannan ma alheri babba ne fisbillah. Tunda kakin CNSP su zo Nigeria, in ka ga mutuna, in ka ga wani dan uwanka ma, kamar ma duk ku rikice ku ta bugun juna. Tunda akwai abubuwa da yawa wanda ake yi, sai ka ga abu gashi nan na walakanci da rashin girmama dan adam ana yi. Me yanzu wannan abu duka vraiment mun samu sai CNSP ta zo, duk bannar da aka yi ta taka mata birki. Tuma in ana banna cikin ƙasa, in an ka taka mu abu birki, muna tsammanin da gaskiya kenan in dai bannar ta tsaya, duk abin da zai yi gaba gyaruwa ne kuma alheri ne ga 'yan ƙasa.
Al'ummar ƙasa sun ce gwagwarmayar bata ƙare ba, don haka sai mu haɗa kanmu mu zama tsintsiya maɗaurinki ɗaya don cimma gurin ceto da ƙasar Nijar daga halin ƙaƙanikayi.
Gidauniyar Majalisar Ceton Ƙasa, inda ake ci gaba da karɓan taimako na 'yan ƙasa nan da can, inda a yau ɗin nan da safe wato tawagogi da dama ne na 'yan ƙasa na nan cikin gida da kuma na ƙasashen waje suka turo wakilansu domin su zo su miƙa taimakonsu ga hannun shugabar ita wannan gidauniyar, cewa da Madam Bara Rake Musa Jarmakwai, a gaban idon sakataren dindindin na Majalisar Ceton Ƙasa ta CNSP, kamar yadda za ku ji ƙarin bayani a cikin wannan rahoto na Baro Arzika.
Waɗanda suka ba da taimakon nasu na baya-bayan nan sun haɗa da 'yan asalin gundumar Filinge da ke zaune a birnin Korhogo na ƙasar Cote d'Ivoire, da makarantar nan mai zaman kanta Maludiyata da ke birnin Yamai, da kuma kamfanin magunguna na Sonimed.
Eh, yan jiha Hilinge ne na mazamna Cote d'Ivoire a jiha Kwargo suka ba da taimako zuwa da CNSP, muka zo kawa da gaisuwarsu kuma insha Allah. Jika 440. Jika 440, Allah ya saka musu da alheri. Allah biya su.
Waɗanda ba su ba da su ma suna da niyya, muna da su ma sa hannunsu su kama saboda ƙasar mu ta ci gaba, masha Allah.
Mun zo mu nan da sunan CSP Manu Diata. Don mun kawo namu gudunmuwa bisa kan abin da yake wakana a Nijar. Don kuma an ce zancen 'yan ƙasa ne, lokaci ne wanda ya kamata duk 'yan ƙasa kowa ya gwada nashi kuzari, ya kawo nashi ƙoƙari don a samu ƙasa ta je da gaba. Don ta wannan fannin ne ma'aikatan Manu Diata daga guardian har zuwa ga babbanmu fondatrice kinmu mun yi cotiser, mun samu jusqu'à 1 million wanda muka kana mu gudunmuwa na gina ƙasa insha Allah. Don da fatan duka wanda suke Nigerian na gida da na nesa, kowanne zai ba da nashi gudunmuwa don a samu Nijar Allah ya kai mu hilin inda muke so. Fatan da muke yi kenan insha Allah.
Mun zo nan da sunan Sonimed, Société Nigérienne du Médicament. Mun zo mu kawo namu gudunmuwa ga CNSP. Don gudunmuwan namu nature biyu ne. Don akwai kayan da ake yin wannan traitement palu da shi, shine catheter iri biyu, G22 da G24, kuma da shek na kuɗi na miliyan 10. Duka dai suna kama miliyan 50 da jika 650. Don gudunmuwa ga muka kawo don ci gaban ƙasanmu. Don muna kiran wanda ba su yi ba, muna kiran su su ma su yi don ci gaban ƙasa, ƙasa na mu duka ne.
Haka zalika, 'yan Nijar da ke zaune a ƙasar Amurka sun tattara kuɗi jimilla miliyan 17 da jika 600 na sefa. 'Yan Nijar da ke zaune a Lagos, tarayyar Najeriya, sun ba da kuɗi jika 80 na sefa, yayin da wani bawan Allah wanda bai so a ambaci sunansa ba ya ba da motoci Toyota Pickup guda uku. Da yake karɓar wannan taimako da sunan shugaban ƙasa, shugaban majalisar ceton ƙasa ta CNSP, Brigadier Janar Tchiani Abdurrahman, sakataren majalisar ta CNSP ya yi kyakkyawar godiya, sannan ya yaba ma dukkan waɗanda suka ba da wannan taimakon, ya tabbatar musu da cewa zai yi ma shugaba Tchiani Abdurrahman bayani ba shakka. Kana kuma idan Allah ya so za a yi amfani da waɗannan kuɗaɗe da kadarori akan kyakkyawar hanyar da ta dace.
A ci gaba da goyon bayan da suke kawowa a cikin wannan kokowa ta kwato 'yancin ƙasarmu da kuma tabbatar da martabarta a fuskar duniya, matan jami'an tsaro na ƙasa, hasali ma na 'yan sanda cewa da polis, a ranar jiya sun yi wani taro na sabke Alkur'ani mai girma da kuma salloli na kunuti domin Allah maɗaukin sarki ya ci gaba da kare ƙasar nan kuma ya ba mu nasara a dukkanin makiya. Ga dai bayanin da ɗaya daga cikinsu ta yi mana akan muhimmancin ire-iren waɗannan tarurrukan.
Ma'anar wanga taro, tun dai da aka yi, tun da aka yi kukin wannan, mu matan FDS mun tashi, mun yi tsayin daka, mun ce za mu kama ma mazajenmu, za mu taimaka musu mu ma. Shine yasa yau mu kuma matan polisai, yau turkinmu ne, ana sabka Alkur'ani a kowane wuri-wuri, kowane kan yana yi. Yau turkin matan polisai ne, shine mu ma muka gayyaci 'yan uwanmu sauran matan FDS suka zo nan gurin, aka kama mana muka yi sabka Alkur'ani mai girma.
Daga nasu ɓangare, masu fama da naƙasa a nan Nijar a ƙarƙashin jagorancin ƙungiyarsu a ranar yau ɗin nan sun yi wani kira na musamman domin ba da taimakon jini a cibiyar ba da jini ta nan asibitin birnin Yamai. Suna da dama waɗanda suka karɓi wannan kira kuma suka zo suka ba da jininsu. Ɗaya daga cikinsu ya yi mana wannan ƙarin haske.
Takamaiman abin da ya kawo mu nan ba komai ba ne illa mu so mu taimaka ma 'yan uwanmu. Saboda yau lokacin da muke muna cikin lokaci ne wanda akwai buƙata a ce mutane sun yi ƙoƙari sun yi irin wannan abin da muka yi. Yau da aka ce kishin ƙasa, ba sai da kuɗi kaɗai ba za ka iya taimaka ma ƙasarka. Akwai kwance mutane kwance a gidan asibiti. Matasa ire-iren mu su ne ya kamata a ce sun yi wannan ƙoƙarin a wannan lokaci da ake ciki. Don shi yasa muke kira da duk wani matashi kuku wani mutum mai lahiya wanda zai iya taimaka ma matasa, ya yi ƙoƙari ya taimaka da wannan abun da muke. Matasa suna jin tsoron wannan abu, amma ba abun tsoro ba ne, bai da wata damuwa. Taimako ne da Allah kaɗai ne zai iya biyan mutum. Sai kira na ƙarshe da nake so in ma mutane, kamar yadda kuke gani, Allah shi yake halittar mutum, duk yanda Allah ya halicci mutum da baiwar da Allah ya mai. Wani yana gani, yana da lafiya, yana da komi, amma bai san ba da akwai waɗanda ba su gani za su iya yin abin da shi ba zai iya yi ba. Waga gurfuma mun buɗe ta ne ta masu gani da marasa gani, saboda duk wani mai nakasa daidai yake da wanda bai da nakasa. Nakasa ba rashin gani ba ce, ko rashin ƙafa, ko rashin ji, a'a, nakasa ita ce zuciyar mutum ta mutu, wannan ita ce nakasa. Muna fata kowa ya gane mai gani da mai wanda bai da ƙafa ko wani wanda bai ji daidai yake da mai komi a duniya.
Daga nan babban birnin Yamai sai mu isa zuwa jihar Dosso, inda firefe na gundumar Dogon Dutse ya gudanar da wani taro da masu garuruwa kimanin 42 da ke cikin karamar hukumar Keshe domin tattaunawa da su akan zancen zamantakewar al'umma cikin kyaukyawan yanayi domin magance matsalolin da ake iya samu na tashin-tashi na tsakanin manoma da kuma makiyaya. Isa Sale da Harisu Garba na ɗauke da ƙarin bayani a cikin wannan rahoto.
Wannan ziyara ta faɗakarwa da waye kan al'umma ta kantoma na gundumar Dogon Dutse a cikin barikoki guda shidda da ke kumshe a cikin hukumar tasa ta shahi al'amura guda uku, shine cewa tsaro, zamantakewa tsakanin manoma da makiyaya a wannan lokaci da ake hudda abinci, da kuma biyan jangali. Ɗaya bayan ɗaya ga abin da magabata suke faɗi a taron da ya haɗa su da masu garuruwa.
Jihar Dogon Dutse matsala biyu ne suke: matsalar tsaro da matsala zamantaka tsakanin makiyaya da manoma. Na uku kuma matsala jangali. Na hwarin ni ji hankalin hakimai, ni ce tsaro ya taɓarɓare cikin ƙasarmu, amma duk yaran da muka kamawa sai mu ga 'yan cikin komini ne jihar Dogon Dutse. Mun ka ja hankalin uwaye, mun ka ceto ku yi ma ɗiyanku magana, su ne ka kame 'yan ta'adda isansi, su ne kuma ka ba su rahoto. Bisa kan ni ja hankalin su su yi ma ɗiyansu magana da ƙannansu, don su ne duka mana tsala. Bisa jangali, shi jangali tun da na zo ni ce ma mayar duka su yi mini raskwana jangalin ba a biya ba, duk suka mai raskwana. Akwai wasu garuruwa wanda adda shekara 3, shekara 4 ba su bi jangali ba. Ni ce ma hakimai na ba su wata 2 tsohon jangali kuwa shi biya, sabon jangali na shekara 2024 su ma wata guda. Ba ka kai dan ƙasa ne ba ka bi ba jangali ba. Dokar ƙasa ta ce dole sai ka bi jangali.
Mutanen Keshe magana ce wadda a cikin kominikinmu shida wadda muke da garanti a nan kuna kwatanta iya zama, kuma ko bana mun gane shi, zan fara muku godiya bisa wannan. Menene iya zama? Muna so burin prefe ne da ya zo mun hira ya ce yana so arewa bana a ƙare wannan harakan kaka, babu jini, babu haɗa, babu aikin Allah wade, kuma gwargwadon hali ba a rasa abin da ba a rasa ba, amma dai sai mu ce alhamdulillah. A ci gaba da bisa wannan. Kuma ina kira ga makiyaya, har yanzu ke ce ba ƙare aiki ba, kowa ya kame duke shi da cikin tawani.
Ka a jayo ɓanna sam sam sam, wanda kun ga ya buwaye ku, ku kire ku ce wani yaron nan ya buwaye mu gashi, ba zancen ku ba ne. Amma ba a tsaya mutum guda mutum biyu su ɓata zama wanda an ka iske tun kakin kakin ne, bai kamata ba. To a kiyaye da ɓanna.
A cikin ƙaramar barikin Keshe, inda ya kasance karo na ƙarshe na wannan ziyara ta kantoma na gundumar Dogon Dutse, Kaftan Yawu Ada, saraki da ke tare da shi sun ja hankalin al'umma bisa kan muhimmancin wannan taro da kuma abin da ake jira da su daga wannan umarni na kantoma na gundumar tasu, Kaftan Yau Ada.
A jihar Damagaram kuma, al'ummar yankin Damagaram ta Kaya ne suka fito kwansu da kwarkwata a wani taron gangami da kuma jerin gwanon da suka yi, wanda a sakamako suka fitar da wata sanarwa ta ƙara jaddada goyon bayansu ga tsarin Majalisar Ceton Ƙasa CNSP da ke ƙarƙashin jagorancin General de Brigade Abdulrahman Tchiani. Ga dai ƙarin bayanin da Hawa'u Ali da kuma Musa Galadima suka aiko mana a ƙarshen wannan taro.
A yau Juma'an nan ne 27 ga wannan watan da muke ciki, al'ummar garin Damagaram ta Kaya suka fito da fifi domin nuna goyon bayansu zuwa ga Majalisar Ceton Ƙasa da kuma gwamnatin riƙon ƙwarya ta wannan ƙasa ta Jamhuriyar Nijar, inda suka fito da fifi don yin wani jerin gwano tun daga tsohuwar meri ta Kayar har zuwa bakin hadar prefe, inda suka fitar da sanarwa kamar haka.
Mu al'ummar garin Damagaram ta Kaya muna kawo goyon bayanmu zuwa ga kwamitin ceton ƙasa wanda ake ce ma CNSP da gwamnatin a albarkacin kawo ƙarshen mulki na zalunci da ake ma al'ummar ƙasar Nijar. Al'ummar ƙasar garin Damagaram ta Kaya tana godiya akan haka. Muke godiya sosai da ƙirƙiro ƙungiyar nan da ake ce ma IAS, wadda ta ƙumshi ƙasar Burkina Faso, ƙasar Mali da ƙasar mu ta Nijar. Kuma muna godiya da ƙirƙiro wannan ƙungiya mai amfani da bincike domin masu rubuta ciki da dukiyar ƙasa wanda ake ce ma Kwalidef. Mu al'ummar garin Damagaram ta Kaya kuma muna meka safifiyar gaisuwar mu ta ta'aziyya zuwa ga dukkan jami'an tsaronmu na ƙasar Nijar FDS wa'anda suka rasa rayukansu a cikin wannan jajircewa. Muna meka safifiyar gaisuwa zuwa ga duk 'yan uwansu maza da mata wa'anda suka ji ciwo. Ubangiji Allah ya kawo masa sauƙi cikin ƙaramin lokaci. Allah ya raya ƙasarmu ta Nijar. Allah ya raya kwamitin ceton ƙasa.
A yayin da yake karɓar wato wannan sanarwa tasu, prefe na departamentin Damagaram ta Kaya, Kapitan Adamu Bawa, ya yi kira gare su wato wa'innan matasa da ma al'ummar garin na Damagaram ta Kaya na su zamanto tsintsiya madarmin kiɗa, kana su ci gaba da yin addu'a na Allah ya tabbatar da kwanciyar hankali da lumana a wannan ƙasa tamu ta Jamhuriyar Nijar.